Ta Malam Lawan Triumph, wallahi dalilai ne guda uku. Dalili na farko shine ‘yan bid'a malaminsu ya zo ya irin wannan zage-zagen, ya ci mutuncin Annabi da sahabbai. Malamai sun yi shekara 10 suna neman su zauna da shi, ya ƙi yadda. Daga ƙarshe gwamnati ta sa aka zauna da shi, aka ƙure shi, aka kai shi kotu, aka yanke masa hukunci. To wannan abin yana damun su, dole sai an samu ahli sunna ma an ce shi ma yayi haka. Shine abu na farko. Abu na biyu, Malam Triumph ya sa darasi na littafin Jawahirul Ma'ani, kuma ba sa so a ci gaba da karantawa. Ai ni nake duk malamin da ya rubuta littafi so yake a karanta dan a koyi abin da ke ciki. Kuma littafi in kai shi kasuwa kowa zai iya karantawa. To sai ya ɗauka yana karantawa, to ba sa jin daɗi. To wannan shine dalili na biyu da suke ƙoƙarin su mai sharri dan su rufe bakinsa. Sannan abu na uku, in ka ɗauko maganar siyasa, wannan abu ne sananne, duk mutumin da yake Kano, in dai ya san Malam Lawan Triumph, ya san gwamnatin Kano tun kafin ta ci zaɓe, ya san dambarwar siyasar da ake, to baya shiri da ita, ba ta shiri da shi, ba ta san shi, baya san ta. Akwai wato zaman ɗan murna a tare da su, saboda suna ganin bai goyi bayan su ba. To shine su kuma waɗannan masu wasu wannan zanga-zangar suke so su yi amfani da wannan damar don gwamna ya ramuwar gayya akan Malam Lawan. To sai abu na huɗu, wanda shi kuma wannan zargi ne, ba mu da tabbas. Sai aka ce shi gwamna shi ma ɗan Tijjaniya ne, wai a zargi da kuma labari. To shi ma wannan ana tunanin zai yi amfani wajen magana akan Malam Lawan. To mu abin da muke cewa, kar a ce Malam Lawan bai yi laifi ba, kuma kar a ce yayi laifi. Amma tunda magana ce ta cewa yayi maganar da ba daidai ba, to a bawa malamai su duba, su ba da ka'idar cewa wannan abin yayi daidai abin da ya faɗa ko ba daidai ba ne. In daidai ne, shikenan, malam bai yi komai ba. In ba daidai ba ne, a kawo hujjoji a matsayin yayi wani abu, sai a yanke mai hukuncin da ya dace da shi. Amma ba a gayyato kuma ai ba wai ni da kai ba ne za mu ce wane yayi kaza kuma hukuncinsa kaza. Muna da dokokin ƙasa, muna da dokoki na addini, abu due process, a yi abin da ya dace. Idan an yi wannan, to za a samu adalci da kwanciyar hankali. Don mu ahli sunna ba za mu yadda ba bai yi laifi ba a ce ya yi laifi. Wallahi wannan ba gwamna ba, ko shugaban ƙasa idan ya ce zai mana wannan, ba za mu yadda ba. Za mu bi duk wata hanya da ta dace, duk wata hanya da shari'a ta nuna a bi, za mu bi domin mu kare masa mutuncinsa da darajarsa. Za mu bi, ba wai kawai dan an ce kaza sai mu yadda ba. Za mu bi duk hanyar da ta dace, za mu je mu bi matakai na shari'a domin a warware wannan matsala. Amma ba za mu yadda kawai ai abin da aka da ba. In aka ƙyale talakawa, to kowa ma in yi ma abu sai ka ce Annabi ya zaga. Sannan abu na biyu akan wannan gaba, da yawan ƴan uwa sun san Yalwan Ɗan Ziyal can Kaba Local Government. Yalwan Ɗan Ziyal, an a wannan gurin ‘yan takuta sun taho sun ƙona masallaci, sun ƙona makaranta, sun je gidan liman sun kace shi, sun ƙona shi. Limamin yana yin PhD, ya kusa gama rubutunsa ko ya gama na thesis ɗinsa na PhD, sun ɗauke kwamfutar, sun lalata rubutun. To wannan jin haushin wannan sai sa Malam Triumph ya zo ya waɗansu maganganu. To wannan maganganun dai hukuma ba za ta bari ba, saboda hukuma sai ta fahimci cewa wannan bayanin da yake kamar yana bayar da damar aje a rama ne, kuma akan waɗansu specific mutane. Kaga hukuma ba za ta yi shiru ba. Shi sa wannan ma ya tayar da matsaloli. Amma alhamdulillah, sai aka samu shugabanni ko aka samu wato hukuma mai adalci, mana jami'an tsaro masu adalci, musamman na farin kaya, sai suka yi treating maganar a bisa adalci. Kuma har yanzu tana gaban su ana yi a matsayin adalci. Kuma in har shugabanni za su ɗaukan irin wannan matakin, wallahi za a daina yin rigima a cikin al'umma. Shi sa dole waɗannan jami'ai na security, musamman na farin kaya, wallahi muna musu addu'ar Allah ya taimaka musu, Allah ya agaza musu, Allah ya sa su ci gaba da yin adalci irin wannan, na duk wanda ya ba daidai ba a kira shi a nuna mai cewa yayi ba daidai ba. Wannan ko namu ne ko na ina ne, haka muke so, dan muna son garinmu ya zo na lafiya.
Mutane suna yaɗa cewa saboda kaza an gayyaci Malam Lawan, an yi mai kaza. Wallahi abin da DSS suka yi sun yi adalci, kuma mutane su kwantar da hankalinsu. Wallahi abin da suka yi daidai ne. Muna gode musu, muna cewa Allah ya saka musu da alkhairi, domin a samu rabuwa, a samu nutsuwa, a samu zaman lafiya. Abin da na faɗa na ƙarshe a wannan gabar, mu daina yadda muna tuhumar mutane da laifin da ba shi suka yi ba kawai dan muna ƙin su. Mu musulmi gaba ɗaya Allah ya ce mana mai adalci. Shugabanni Allah ya ce ayi adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi. Sai ce walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabin, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Sai ce la tattabi'ul ahwa an ta'dilu. Allah ya ce mu zama masu adalci ko akan mu ne ko akan iyayenmu ne. Wani gurin ya ce kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Sai ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kiyayya ka da wani mutum ta sa kar ka mai adalci. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, wannan adalci shine yafi kusa da jin tsoron Allah. Da wannan gaban muke kira ga mai girma gwamnan Kano. Allah ya saka ma da alkhairi akan abubuwan alkhairin da kake yi. Amma dai wannan matsalar muna son a yi mata adalci. A yi mata adalci, a yi abin da yake shine daidai. Kar mutane su yi amfani da mai yiwa ana cewa ko kana ɗariƙar Tijjaniya, mai yiwa ko kana da saɓani da Malam Lawan Triumph, mai yiwa ko waɗancan suna ganin sun samu dama da za su arama wa malaminsu, a ce akan wannan an yanke wani hukunci ba na adalci ba. A'a, gwamna kai adalci, dan Allah zai titsiye ka a ranar alkiyama ya tambaye ka, ranar da babu abin da zai fitar da kai sai adalci. Manzo Allah ya ce ma min amiri ashratin, ba wani shugaba da zai jagoranci mutane 10, illa jaa maglulan yawm alkiyama, sai ya zo a daure da sarka a ranar alkiyama. Ya fukkuhu adlu aw yubiquhu jawru, ko dai adalcin sa ya kwance shi ko kuma zaluncin sa ya halakar da shi. Gwamna, a matsayin ka na mutumin kirki wanda ma kasan kana nufin alkhairi da jama'ar Kano, to lalle ai adalci dan ya zanto cewa mu je mu shiga aljanna tare da kai a matsayin gwamna mai adalci. Amma tabbas duk abin da kai sai Allah ya tambaye ka. Manzanni ma amanar Allah ya ba su, Allah ya ce sai ya tambaye su. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wama kunna ghaibin. Ya ƴan uwa, to mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shi ni'ima ne gare mu. Shi sa kamar mun ringa daidaita shi da mu. Mu ba ni'ima ba ne a gare shi, shine ni'ima a gare mu. To kuma haka Allah ya faɗa ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Allah yayi ni'ima, yayi baiwa ga mu'minai, id ba'atha fihim rasulan min anfusihim, a yayin da ya aika musu da wani manzo daga cikin su. To manzo Allah ni'ima ne a gare mu. Godiyar da za mu yi wa Allah shine mu ringa masa biyayya. Ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lallai wajibi ne mu girmama shi. Me yasa? Saboda manzon Allah shi ya haska mana fitilar da za mu yi musulunci mu je mu shiga aljanna. Farko na ja ayar ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai ce wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Manzon Allah shi ya kira mu zuwa ga wannan hanyar. Bayan shi kira mu zuwa ga wannan hanyar, Allah ya mana baiwa, sannan kuma shi fitila ce mai haskawa, dan shi haska mana halin da muke ciki. Ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam iya daga cikin gidan washi da mu ringa kullum mu ringa salati a gare shi. Mu zo mu salati a gare shi. Shi yasa duk wanda ya annabi salati ɗaya Allah zai mai 10. Shi kuma salatin Allah yabo ne. Da haka lalle mu dage da yau manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi yasa za ga duk abin da ya shafi manzon Allah, to za ka ga wannan abin ya zama alkhairi ne shi ga al'umma. Wani sahabi, kamar yadda Muslim ya fito, ku ji girmama da ake wa annabi, dan ka san ba kowace magana za ka gaya mai ba sallallahu alaihi wasallama. Wani sahabi yake cewa babu wani mutum da muke so a duk duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mutumin da yake da girma a idan mu irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai wa ma kuntu atiqu an amla aini minhu ijlalan lahu. Yace bana iya cika ido na ina kura mai ido in kalle shi. Saboda me? Yace saboda girmama shi. Da za ku roƙe ni in siffanta muku shi, ya ce ba zan iya ba, domin ni ba zan iya jurewa in tsaya ina kallon sa ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da Allah mu kalli abin da Urwa ibn Mas'ud yake faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana Urwa ibn Mas'ud yake cewa shi bai taba ganin mutanen da suke girmama shugaban su irin yadda ake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ba zai taba yin kaki ba, kaki Sahabbai su bashi ya je ƙasa. In manzon Allah ya kaki, gaggawa ke kowa so yake a tofa a jikinsa, dan ya san wannan kakin albarka zai zame masa. Amma ba kai kowane malami, annabi ne kadai yake da wannan. Kowane irin malami da girmansa, in ka tsaya ya tofa ma kaki, to kazanta ne. Amma manzo Allah sallama in ya tofa ma, jikinka zai ƙara albarka, ya ci gaba da yin ƙanshin da bai taɓa yi a duniya ba, dan babu wani turare da zaka zuba a jikinka wanda zai kai wannan ƙanshi. Yace idan manzo Allah zai tofa kaki, ko dai ya fada tafin hannu ko fuskar wani ko kuma fatar wani. In manzon Allah ya musu umarni sallallahu alaihi wasallama, gaggawa suke wajen aikatawa. Kai ya ce idan manzon Allah sallama yana alwala, ruwan alwalarsa da yake zuba, sahabbai ko kawa suke, kowa sai dai sai wannan ruwan ya taba jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah in yana magana, sahabbai suna sunkuyar da kansu. Aka ce ma kamar kai ka ce tsuntsu ne a kansu suke tsoron ya tashi, haka suke nutsuwa su sunkuyar da kai a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan ba sa iya sa masa ido. Da haka Urwatu ibn Zubair, Urwatu ibn Mas'ud lokacin bai musulunta ba, sai ya dawo gurin mutanansa, sai ya ce wallahi naje gurin sarakuna da yawa, naje gurin Kaisara, naje gurin Kisra, naje gurin Najashi. Yace ban taba ganin wani irin mulki da jagoranci na girmamawa irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama manzon Allah. Amma kai sai ka zo kai magana gatse gatse akan annabi. Wani ma da sunan malanta ya ringa ko annabi, kalmar koreni ce ba a yi. Ubangijin da ya yi shi baya kiransa da sunansa, amma sai kai ka zo kana faɗar maganganun da ka dama game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba daidai ba ne. Zaid ibn Dathinna, kafirai sun kama shi za su kashe shi, sai suka ce da shi yanzu zaka yarda a sake ka a kamo annabi sallallahu alaihi wasallama a yanka? Yace a kun ɗebo ta da faɗi. Yace ai da ku fasa kashe ni ƙaya ta soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwanda ku kashe ni dan kan wannan ƙayar ta taɓa shi. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, sai ya faɗo ta kalma, yace wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace tunda nake a duniya ban taɓa ganin wasu mutane suna son wani mutum ba kamar yadda sahabbai suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda akan faƙaya ta taɓa shi, to gwanda a kashe shi. Amma kai manzala ba zai zama yana daraja a gurinka ba, yadda ga dama haka zaka zo ka ringe masa magana, wanda kaga wannan ba daidai ba ne. Shi sa Aliyu dan Abi Talib, kamar yadda yake cikin littafin Al-Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, yake cewa wani ya tambaye shi ce kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yaya ƙaunar ku take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya ƙaunar ku take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku tsaya ku ji abin da ya ce. Sayyidina Ali sai ce kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa abna'ina wa ummahatina. Yace wallahi Musa bai mun fi san annabi sama da dukiyar mu, mun fi san annabi sama da ƴaƴan mu, mun fi san annabi sama da iyayenmu maza, mun fi san annabi sama da iyayenmu mata. Kai sai ce wa minal ma'il barid ala dhama, a ce kana tsananin yunwa a kishirwa, kana tsananin jin kishirwa, sai a dan kama wani ruwa mai sanyi sanyi wanda zai kashe ma kishirwar. Sai ce san da muke wa annabi ya fi son wannan ruwan. Amma kai kake son annabi? In kana son sa zaka girmama shi, in kana son sa zaka mutunta shi. Amma yanzu har annabi sallallahu alaihi ya zama topic a gurin mutane, kuma ba akan magana mai kyau ba. A kusa da ƙarshe, dan Allah mu karanta hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Wata rana Abu Huraira yake ba da labari, ya ce na fito kan hanya sai na gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni ina da janaba a jikina, ban yi wanka ba. Da muka dan gaisa sai na silale na tafi, manzon Allah bai san na silale ba. To bayan na dawo, na je na yi wanka na dawo, manzon Allah sai ya ce aina kunta ya Aba Huraira? Aba Huraira, kuma ina kaje bayan mun haɗu daga kuma sai na ga ban ganka ba? Sai ce ya ma'aikin Allah, wallahi na kasance ina da janaba, kuma ni ina kyamar in zauna a tare da kai ba ni da tsarki. Wannan shi yasa ya tafi. Ba fa laifi ba ne dan ka zauna da janaba zuwa lokacin da zaka wanke, ba laifi ba ne, amma yana ganin Annabi sallallahu alaihi ya fi ƙarfin yana da janaba ya zo kusa da shi. Allah ya kai haka kake? Shi yasa ga iyayenmu sun yi nasara. Dan Allah kalli yadda ake wa Alqur'ani, ba a je Qur'ani a ƙasa.
In za a sa shi a bango sai an sa faifai. Dala ba haka ba? Saboda girmama Alqur'ani. Ba a faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kowace irin kalma, sai kalmar da aka zaɓa, sai an yi abin da kira choice of words, a zaɓi kalmomi da za a danganta su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, abin da hudubar mu take kira zuwa gare shi, wajibi ne mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa akwai abubuwa guda takwas da kake ji da su, sai Allah ya ce idan ka fi son su sama da Allah da manzon Allah da jihadi a hanyar addinin manzon Allah, Allah baya buƙatar ka. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ya ce in iyayenku da ƴaƴanku da matanku da danginku, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum da ƴan uwanku, kaga wannan guda biyar din, da kasuwancin da kuke tsururuta kuke yi, da dukiyarku da kuke tsururuta ku tara, da gidajen da kuke zaune, waɗannan abubuwan guda takwas, in dai kun fi son su sama da Allah, sama da manzon Allah, sama da jihadi a hanyar sa, to ku sha zaman ku. Shi sa Alqadi ya ce fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar ta zama hujja da dalili akan alzim tama wajibi ne ka so Annabi, kamar yadda ya zama wajibi ka so shi, kuma wajibi ne ka girmama shi da dukkan wani nau'i na girmamawa. Wajibi ne, amma kakka mai ƙarya, domin ka mai ƙarya wuta zaka. To ya ƴan uwa, wannan hudubar abin da take kira shine mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mu girmama shi. Ba wai sansa kawai za mu ba, sai mun hada da girmama shi. Ba komai yake faɗa mai ba. Iya daga cikin abin da ba za a kai masa ƙarya ba wai dan ka daga darajarsa. In kai haka ka yi laifi, dan manzala sallama yana da matsayin da baya buƙata a mai ƙarya kafin a daga darajarsa. Shi sa ya ce duk wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta da niyyar tattali gurin wutar Allah ya bashi, ka ajiye shi a matsayin da Allah ya bashi. Kar ka ringa nuna daidai yake da kai. Ai kai ma ka san garin ku ba daidai kuke ba, ko shugaban kasa ba daidai yake ba da kai ba, dan za a je gurin da za a shiga, kai ka san baka isa ka shiga ba. To balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san kimarsa a gurin Allah? Kimar manzon Allah a gurin Allah, rana alkiyama mutane suna cikin bala'i, wani guminsa iya kauri, wani iya cinye, wani iya ƙirji, wani guminsa ya kusa haɗe shi. Ana neman a roƙi Allah, Allah ya zo ya hisabi ma kowa ya san matsayinsa. Za a je gurin Annabi Adam, ya ce ba zai iya ba. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi kaza, duka ce ba za su iya ba. Amma ana zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi zai ce ana laha, ana laha, ni ne zan iya, ni ne zan iya. Ya je ya kafa goshinsa a ƙasa, ya kira Allah da sunan da ba wanda ya taɓa kiran Allah da wannan sunan. Dan Allah in bai da matsayi, ya Allah ya ware masa wani suna da shi kadai ne zai iya kiran Allah da sunan? In ba shi ba, ko annabi ne ba zai iya kiran Allah da wannan sunan ba, dan ba a sanar da shi ba. Ya sa goshinsa a ƙasa, Allah ya ce daga fuskarka, roƙi duk abin da kake so, nemi ceton wanda kaga dama in baka. Dan Allah in banda manzon Allah, waye yake da wannan? Wannan ne zaka ce kai da shi ɗaya ne? Wallahi ƙarya kake kace daidai kuke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya kake yi. Ya ƴan uwa, wallahi in dai al'umma na taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi wannan al'ummar za ta halaka, bala'i zai fada. Lalle mu kiyaye. Abin da zai taimake mu shine san Annabi da ƙaunar Annabi da girmama Annabi da kuma yi wa Annabi da'a. In dai muka riƙe abu wannan, muka so Annabi, muka girmama shi, muna yi masa da'a, wallahi al'ummar mu za ta yi albarka. Amma in dai al'ummar mu ta saba daga nan gurin, wallahi mun shiga bala'i. Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Wanda suke saba al'amarin manzo Allah sallama, ko ba sa san shi, ko ba sa girmama shi, ko ba sa mai da'a, to a hirdin su, inji Allah, fitina za ta same su a rayuwar duniya. Malamai suka ce, Imam Ahmad ya ce zaka zama mushriki, a je lahira ba hukuncin mushriki, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same ka. To da haka manzo Allah baya buƙatar sai ka mai ƙarya. Ayoyi da hadisai ingantattu sun isa. Kuma dole ne malamai za su ringa ware abubuwan da ba su inganta da Annabi, su ce wannan bai kamata a danganta masa ba saboda ba su inganta ba. Manzo Allah ya fi ƙarfin a daga darajarsa da ƙarya. Kila ni ne nake buƙatar zaka daga daraja sai kai ƙarya. Ai ya karanta kaza bayan ban karanta ba, ai ina da kaza bayan ban da shi, ai na yi kaza bayan ban yi ba. Kila in ka je kana fafa da ni sai ka daga darajata a gurin waɗannan mutanen. Amma manzon Allah shi Ya wadatu daga dukkan wani abu na ƙarya, iya na gaskiyar ya ishe shi, dan ƙimarsa da darajarsa a gurin ubangijinsa ba ta daidai da kowane irin ɗan adam ba ne. Shi sa zalunci ne ma ka ringa amfani da Annabi sallallahu alaihi wai dan ka huce haushi na wani abokin gabarka. Haka abin da muke cewa shine da ƙarshe, lalle ai mana adalci. Mallam ai masa adalci. Ai wa Mallam Triumph adalci. Ba ta muka ƙyale shi, a'a, mai adalci. Adalci shine a hukunci na gaskiya da gaskiya. Kar a bari dan an san cewa akwai rashin jituwa tsakaninsa da gwamnatin Kano ko daga da NNPP ɓangaren Kwankwasiya, ai amfani da wannan a ce za a cutar da shi. Allah bai yarda da wannan ba. Kar a cutar da shi dan cewa ana zargi ko ana yada cewa mai girma gwamna shi ma yana daga cikin 'yan Tijjaniya. Kar a mallau rashin adalci akan wannan. Kai a mallau rashin adalci dan wani malami ya zo ya faɗi maganganu akan Annabi da sahabbai, an nemi a zauna da shi ya ƙi yadda, gwamnati kira aka zauna da shi, aka kai shi kotu, aka yanke mai hukunci. To kar kuma wanda bai yi ba saboda wannan ana so wai a ce za a yi balance. To wannan balance din akan ƙarya ne. To kar a yi wannan. A ba wa malamai masana su ji abin da ya faɗa, a yanke hukunci, nan babu wani abu a ciki. Wannan shine adalci na gaskiya. Mu kuma al'umma me ya rage mana? Shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi wa manzon Allah da'a, shine zai fitar da mu daga halin da muke ciki. Ya ƴan uwa, wani Bayahude ne, yana zaune a gidansa, ana kiransa Qatada ibn Nu'man. Sai wani Tuma ibn Ubayriq, yana daga cikin musulmi, sai je saci waɗansu abubuwa. Da ya tayi sai je gina na wani Zaid ibn Samin, sai ya je kai gidan wannan Bayahudan. Bayahudan sunansa Zaid ibn Samin in ban manta ba. Sai ya kai gidansa ya aji. Da aka nemi abu aka rasa, ashe akwai gari a cikin abin. Sai aka biyo abin, aka biyo abin, aka biyo abin, ana zuwa kawai sai aka ga wannan kayan a gidan Bayahude. Amma ku gane, musulmi ne ya sata ya kai Bayahude ya ajiye masa. Da aka biyo inda aka ɗauki kayan, sai aka tatta gida kaya a gidan Bayahude. Shi Bayahude bai san na sata ba ne. Kaga Bayahude bai da laifi. Amma mutuna fa yadda Allah ya ringa gaya mana Yahudawa, latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda. Wanda ba sa son musulmi su ne Yahudawa. Wani gurin ma ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maglula, suka ce hannun Allah a tankware ke, ma'ana Allah marowaci ne. Kuma suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne, mu Allah yake so. Sun faɗi maganganu da yawa, su maƙiyan mu ne. Amma tare da wannan, dan Allah ya kuɓutar da wancan ba Yahudan da yake gaba da musulunci, sai da Allah ya saukar da ayoyi guda biyar a cikin Suratul Nisa'i ya nuna cewa wannan ba Yahudan bai yi laifi ba. Dan Allah, nan ba adalcin musulunci ba ne? Ba Yahude ne baya son musulmi, kuma a zahiri an kama shi da laifi, ko ba yadda za a gane ba shi ya ɗauka ba tunda a gidansa aka samu kayan. Amma Allah daga saman bakwai, dan ya tabbatar da cewa dole ya adalci, sai ya saukar da aya guda biyar, ya ce ba Yahudan nan bai yi ba. Yace inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allaha kana ghafurar rahima ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. Allah ya saukar da wannan aya guda biyar, ya ce Bayahudi yana da gaskiya, da haka wani daga cikin musulmi ne ya ɗauka, shi za a hukunci, Bayahudi ya zama free. Wannan shine adalci. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وآفنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر نسألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إنا نسألك من الجنة وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إنا نسألك من الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.